لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiya ce ta ranar Asabar, 18 ga watan Rabi'ul Thani, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 12 ko? 12 ga watan 11, Nuwamba kenan, shekara 2022. Da izinin Allah za mu fara karatu a cikin littafin Usulus Sunna na Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin a'imma na musulunci kuma manya-manya malaman fiƙihu wanda muke da su a duniya. Muna roƙon Allah wannan karatu za mu fara, Allah ya ba mu ikon gudanar da shi. Ƙarancin ilimin da muke da shi, Allah ya sanar da mu daga cikin iliminsa mai yalwa. Kuskuren da za mu yi kuma Allah ya nuna mana kuskuren mu gyara tun kafin karatun ya zo ƙarshe. Kamar yadda muka yi magana cewa littafin da za mu karanta shine Usulu Sunna na Imam Ahmad bin Hanbal. Za mu ɗan ji wani ɗan abu takaitacce insha Allah game da abin da ya shafi shi mai littafin kenan. Kamar yadda muka sani, Imam Ibn Hanbal cikin malamai ne wanda suka tafi shekaru masu dama, shekaru da dama wanda suka gabata, saboda tsakaninsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba nisa. Kamar da muka sani, an haife shi shekara 164, shekara 164 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya rasu shekara 241. A gan ka kalla ba na kusa-kusa ba ne ko? Akwai tazara mai nisa tsakaninmu da shi. Saboda haka yana daga cikin mutanen da suka zo cikin karnin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane su ne karni na. Idan aka ce qarn, ma'ana zamanin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suke bin su. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suke bin su. In muka kalla karni nawa kenan? Karni uku ko? Kaga karnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa shine na farko, sannan wanda yake bin sa. Kaga karnin da yake bin zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa shine karni na 1000 ko? Wai 100, sannan na 200. To kaga an haife shi 100 kuma ya rasu a 100 na 200 din. Kaga yana daga cikin wanda ya zamani cikin karni mai kyau, wanda matsaloli na rayuwa da matsaloli na addini bai shafi wannan lokutan ba, saboda lokacin mutane suna da kusanci da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kaga ga tabi'ai, Wanda suka yi rayuwa da waɗannan bayan Allah suna da yawa a lokacin. Saboda haka sai ya zamo ɗaliban sahabbai suna da yawa, shi yasa ba za a sami fitintunu da yawa ba, saboda ilimi a lokacin ilimin na gaskiya da gaskiya ne. Nasabarsa ana ce mai Ahmad ko Imam Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad bin Muhammad bin Hanbal bin Hilal Al-Arabi Al-Adnani Ash-Shaybani, Imam al-Fiqh wal Hadith, wa yukanna bi Abi Abdullah. Ana mai alkunya da Abi Abdullah. Yana da ɗako Abdullahi ko da ɗayan ɗan nasa Salih. Wannan su ne shahararru a cikin ‘ya'yansa, rahimahullahu ta'ala. Malamai sun yi maganganu a kansa, sama Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya faɗi magana a kansa, magana mai kyau, cewa lokacin da ya je Baghdad bai ga wani mutum wanda yake mai ƙarfin hadda da bin sunna ba kaman Imam Ahmad ba. Mun fahimta? Kaga Imam Shafi'i ya san Imam Ahmad bin Hanbal kuma ya faɗi magana a kansa kamar yadda muka ji a yanzu. To littafin da za mu karanta shi ma a taƙaice ya za mu yi mu gane cewa littafin nasa ne tun da shekarun sun yi yawa a baya ko? Kaga ya kamata littafi a san cewa lallai tabbas littafin za karanta nashi ne. Mun fahimta? Domin wani lokaci karanta littafi a ce littafin wani ne ta iya ƙarya aka yi, ta iya kuma gaskiya ne. To saboda haka shi yasa idan ɗalibi zai karanta littafi yana da kyau ya tabbatar da littafin lallai an jingina shi zuwa ga wanda ya rubuta kuma da dalilai akai. To ina ga za mu taƙaito akan dalili guda ɗaya. Wannan gaba na littafin Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a min al-Kitabi was Sunnati wa Ijma'i Sahabati wat Tabi'ina wa man ba'dahum, nawa na Ash-Shaykh al-Allamati Al-Hafiz Abil Qasim Hibatullah bin al-Hasan bin Mansur At-Tabari Al-Lalaka'i. A cikin littafin zan karanto isnadin wannan littafi din na Imam Ahmad. Wasu naku suna da shi ko? Naku akwai? Ba isnadi naku? Naku sun cire isnadin. A cikin nan littafin Lalaka'i shafi na 118 ya ce i'tiqadu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Sai ce akhbarana Ali bin Muhammad bin Abdullah as-Sukari قال حدثنا عثمان بن أحمد بن عبد الله بن بريدي الدقيقي قال حدثنا أبو محمد الحسن بن عبد الوهاب أبو العنبري قراءة من كتابه في شهر ربيع الأول سنة 293. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان المنقري بالتنيس قال حدثني عبدوس بن مالك العطار قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل يقول. Kunji isnadin ko? Isnadin Abdus bin Malik al-Attar. Abdus bin Malik al-Attar shine yaji wannan littafin da za mu karanta daga Imam Ahmad bin Hanbal kai tsaye. Shine ke cewa sami'tu. Duk inda kuka ji an ce sami'tu dama kun ya kun sani ko a ilimin hadisi ba a cewa sami'tu sai abin da mutum ya ji da kunnensa. Saboda haka wannan dalili ne akan cewa wannan littafi na Imam Ahmad lallai ya inganta jingina shi zuwa gare shi, saboda ga ɗalibinsa Abdus bin Malik al-Attar yana cewa sami'tu Aba Abdullahi Ahmad bin Muhammad bin Hanbali Yaqulu: usulu sunnati indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal iqtida'u bihim wa tarkul bid'i wa kullu bid'atin fa hiya dalalah wa tarkul khusumati wal julusi ma'a ashabil ahwa wa tarkul mira' wal jidal wal khusumati fi ad-din wa tarkul mira'a wal jidala wal khusumati fi ad-din. Wannan abu na farko kenan. Usulus sunna indana. Idan aka ce usul, jam'ul asli ko, wal aslu ma yubna alaihi ghayru ko ma yatafarra'u minhu ghayruhu, shine dukkan abin da za a samu wani reshe ya hauhawa akan shine kira da usul. Yasa ke cewa usulul jidari asasuhu, ko ba haka ba? Asali na jidar, katanga ko gini, shine me foundation ɗinsa. Idan aka ce as-sunna fi lugha fa hiya at-tariq. As-sunnatu fi lughati hiya at-tariq. To usulu sunna a wurinmu, asalin sunna a wurinmu da ya ce indana, ma'ana indana ma'asharati ahli sunnati wal jama'a. Mun fahimta? Ma'ana usulus sunna a wajen ahli sunna wal jama'a shine at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah. Yin riko da abin da ya kasance, abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance akai. Yin riko da shi ya zamo addinin ka yana daga cikin usulus sunna a wajen ahli sunna wal jama'a. Mun fahimta? Me yasa ya fara da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce riko da kitabu sunna ba? An yi shiru. Shi kitabu mana alqur'ani mun riga mun sani dama shi wannan abu ne wanda ke sananne ko duk wanda ya bi shi ya shirya, wanda kuma ya kibinsa ya halaka, ko ce ilimi ya yalwata a kansa. Sannan kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka. To amma me yi matsalan shine mutum zai ɗauki Qur'ani ya kawo tawili a kansa akan aqida ne yake mummuna. Haka ma zai ɗauka hadisi ya kawo tawili akan hadisi da aqidansa wanda ke ba mai kyau ba. To amma idan aka ce yau za a ƙayyade abubuwa cikin nassoshin Qur'ani da hadisi da abin da sahabbai suke akai, to shine zai bambance tsakanin mutumin kirki da na banza. Shi yasa sai fara usulus sunna indana at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce as-sunnatu shine me fi lugha fa hiya at-tariq. As-sunnatu fi lughati at-tariq, ma'ana sunna a lugar larabci shine mai hanya. Mai kyau ce ko mummuna duka sunna ne za a kira ta. Mun fahimta? Amma sunna fi shar'i fa hiya madha ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw sifat aw taqriratin aw sifatun khulqiyyatin aw khalqiyya. Shi sunna a wajen shari'a musulunci shine duk abin da aka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ne ko aiki, ko kuma taqrirat, abin da aka yi gaban sa ya tabbatar ko kuma yayin shiru bai ce komai ba, ko kuma aw sifatin khulqiyatin aw khalqiyya, ko wata sifa wanda take mai ta halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka sunna ce, ko kuma wata sifa ta halitta wanda Allah halicce shi akan ta, dukkan su wannan shine as-sunna. Mun fahimta? To shi tushen sunna din shine sai kai riko da abin da sahabbai suke akai, ka san ma'anan Qur'ani da hadisi ta hanyar fasaran sahabbai. Mun fahimta? At-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulullah. Ashab jam'u madha? Sahib. Mun fahimta? Jam'u sahib. Me sahib? Aboki. To da kace ashabu rasulullah ma'ana abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗalibansa su ne abokansa. Mun ji Ibn Hajar al-Asqalani ya mana ta'rifin sahabi ko as-sahabiyyu man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat riddatun fil asah. Shi sahabi shine wanda ya hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da shi kuma ya mutu akan musulunci, ko da ya taɓa yin ridda a cikin zance wanda yafi rinjaye. Mun fahimta?
To riko da waɗannan mutanen da suka zama sun koyi ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, riko da abin da suke akai. Mun fahimci wannan? Eh? Na'am. Sai ya ce waliqtida'u bihim, da koyi da su. Waliqtida'u bihim, da koyi da su. Dalili akan cewa ai koyi da sahabbai wajibi ne shine faɗan Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shirya ya zo masa, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanya wanda ba ta mu'minai ba. Idan aka ce mu'minai a matakin farko, mu'minan farko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani mu'mini ke sama da su. Mun fahimta? Saboda haka da an ce ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, mu'minan farko da za su zo ga zuciyar mutumin kirki shine mu'minai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun sha shiriyan daga wa? Daga bugansa, shine daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Saboda haka sai zamo kenan bin hanyar su wajibi ne. Mun fahimta? Kin bin hanyar su kuma halaka ne. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da jibinta ma kansa, wa nuslihi jahannama, kuma Allah ya ce mu sanya cikin wutan jahannama, wa sa'at masira, tirko da wannan makoma. Kaga ashe mutum zai iya shiga wuta sanadiyan yaƙi bin Allah da manzansa, kuma yaƙi bin hanyar sahabbai radiyallahu anhum ajma'in. Saboda haka kaga bin hanyar sahabbai kamar da malai kawo wajibi ne, wajibi ne da nassin Qur'ani, da nassin Alqur'ani mai girma. Mun fahimta? Sannan kuma daga cikin sunna dalili akan bin sahabbai radiyallahu anhu akan abin da suke akai na aqida da addini da sauransu, dalili a cikin sunna shine faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce wa azana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun fa qulna ya rasulullah ka'annahu mau'izatu muwadda'in fa ausina. Ana manzo sallallahu yayi wani wa'azi mai zafi wanda zukata suka raurawa kuma idanuwa suka zidda hawaye, suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kai ka ce wa'azin mai ban kwana. Wata ruwaya suka ce fa innahu maw'izatu muwadda'in, ai wannan wa'azi mai ban kwana ne. Fa ausina, kai mana wasiya ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla, sai ce ina muku wasiya da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Domin da za ji tsoron Allah a duniya to da an huta, da ba za a yi kidnapping ba, ba za a yi kisa ba, ba za a yi sara suka ba, ba za a yi sata ba, ba abin da za a yi, da mutane sun dawo cikin kwanciyar hankali. To shi yasa sai ya zamo abin farko da manzo Allah ya wasiya akai, usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'u wa ta'a, da kuma ji da biyayya a wajen wa shugabanni. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun, ko da an shugabantar muku da bawa wanda ke ba habashe, ma'ana baƙar fata kenan. Saboda lokacin larabawan ka buga musu misali da habashawa sun fi ganewa, saboda me? Saboda sun je sun gasu can suka hijira ta farko. Mun fahimta? Sun san waye habashawa. Sai sa maza ya buga musu misali da abin da suka sani. Wa in ta'amara alaikum abdun habashiyyun, sai ya ce me? Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Kuma duk wanda ya dogon rayuwa daga cikin ku zai ga saɓani da yawa, al'umma za su yi saɓani mai dimbin yawa. Wannan ba mu'tazili, wannan bajahame, wannan ba khawarije, wannan dan shi'a, wannan dan dariqa, wannan wannan wannan, kowa ya ja daga. To idan aka samu mutane suka rarrabu haka nan, sai ce alaikum bi sunnati, ma'ana ilzamu sunnati, kullu zanci sunnata. Sai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da sunnan khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Kaga ya ce abi sunnansa wajen saɓani ko da kuma me sunnan sahabbansa. Kaga shi ma nan dalili ne akan cewa riko da abin da sahabbai suka tafi akai na addini da aqida wajibi ne. Idan mutum bai yi ba, bai yi abin da ya dace ba. Saboda haka wajibi addininka, aqidanka, zamantakewanka ya kasance ya ginu akan abin da Qur'ani ya karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da sahabbai suka rayuwa akai. To wannan shine mutum zai zamo mutumin kirki wanda za a sa masa ran cewa lallai ya sami tsira a rayuwarsa baki ɗaya insha Allah.
Saboda ya riko da igiyar da ba ta da me, ba ta tsinkewa. Allah ya samu dace. To yasa ku ga malam ya gabatar da wannan zance a matakin farko. A matakin farko ya gabatar da shi. Sannan muna takaitawa saboda muka ce za mu dinga kawo abubuwan gaba ɗaya, to sharhin ma zai zamo abin nan ko? Amma dai dole sai an yi bayani akan abin da ake nufi da kaza ko? Akwai magana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu wanda ya akan wannan qadiyya ta bin sahabbai wajen addini da kuma rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Ina son karanto mana shi. Na'am. Yake cewa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana minkum muta'assiyan falyata'assa bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kasance daga cikin ku zai koyi, to yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In jiwa Abdullahi bin Mas'ud cikin sahabban ko wanda aka ba da garanti in za ka koyi Qur'ani ka koya daga gare shi. Yace fa innahum kanu abarra hadhihi al-umma, domin su waɗannan bayan Allah sun zama mafi kuɓuta daga cikin wannan al'umma. Abarra hadhihi al-ummati quluban, ma'ana sun fi wannan al'umma samun kubutacciyar zuciya. Wa a'maqaha ilman, kuma sun fi wannan al'umma, sun fi dukkan al'umma daga cikin al'umma ilimi. Wa aqallaha takallufan, kuma suna da ƙarancin takallufi, abubuwan da zai shagaltar da su daga rayuwa, wai abanan daga addini ko kuma ilimi. Wa aqwamuhum hadiyan, kuma su suka fi su shiriya madaidaici, saboda su ya kamata a yi koyi da su. Sai ya ce wa ahsanuhum halan, kuma sun fi su kyakkyawan hali, ma'ana halin rayuwarsu da suka zartar sun fi su kyawu. Ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe su da su zama abokan manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa a'rifu lahum fadlahum, ya ce ku san falalansu, ku san falalan da Allah ya ba su. Wattabi'uhum fi atharihim, ku bi su a cikin abubuwan da suka yi na athar, ma'ana gurabun da suka bari na rayuwa da addini. Fa innahum kanu alal hadi alal huda al mustaqim, domin su sun kasance akan shiriya wanda ke madaidaici. Akhrajahu Ibn Abdul Barr fi kitabi Jami'i Bayani Ilmi wa Fadlihi. Mun fahimta? Saboda haka Abdullahi bin Mas'ud a nan yana kawo mana falalan sahabbai da darajar su da kiman su, da kuma wanda yake son yi addini mai kyau to ya zama wajibi a gare shi ya bi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyi da su, ya kuma yi abanda suka bi na rayuwa. Sai wani asarin nashi har yanzu yake cewa inna Allaha nazara fi qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khayra qulubil ibadi. Lallai Allah yayi diba zuwa ga zukatan mutane bayansa gaba ɗaya, sai ga zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafi zamuwa alkhairi daga cikin zukatan mutane baki ɗaya. Fa astafahu li nafsihi, sai Allah ya zaɓe shi ga karan kansa, ma ya zamo annabinsa. Fabta'athahu bi risalati, sai ya aiko shi da sakonsa. Thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fawajada quluba ashabihi khairu qulubil ibadi. Sai ga cewa zukatan sahabban abanan, sai diba zuwa ga zukata, sai ga zukatan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafi alkhairin zukata, sai zaɓe su zamuwa abokan manzon Allah. Faj'alahum wazara'a nabiyhi, sai sanya su mai waziran annabinsa. Yuqatiluna ala dinihi, suna yin yaƙi saboda addinin Allah, ba saboda son zuciya ba. Fama ra'al muslimuna hasanan fa huwa inda Allah husna ko hasana hasan. Yace duk abin da waɗannan musulman sahabban manzon suka ga kyakkyawa ne, to a wurin Allah menene? Kyakkyawa ne. Mun fahimci wannan?
Wa ma ra'awu sayyi'an fa huwa 'inda Allah sayyi'un. Duk abin su gashi cewa mummuna ne, shi ma wurin Allah mummuna ne. Saboda me? Sahabban manzo Allah ne, zukatan su ba na son zuciya ba ne, ba irin wannan al'umma ba ne mai bin son zuciya, mutum ya bi abin da ya burge shi. Ƙasar rayuwar mu na yanzu burgewa ake bi, wani kawai sai ga kawai wankan ka zai kalla, in ka burge shi khalas. Kaga wannan ba addini yake kallo ba. To Ibn Qayyim Jawziya sai yayi ta'aliki akan wannan magana a cikin I'lamul Muwaqqi'in. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى مبينا هذا المعنى في حق الصحابة رضي الله عنهم، ya ce fala raiba annahum kanu abarra quluba. Ibn Qayyim yake cewa babu kwankwanto cewa lalle fa sahabbai su ne suka fi kubutan zuciya, zuciyarsu ya fi kyau, wa a'maqu ilman, kuma suka fi kowa ilimi, wa aqallu takallufa, ma'ana suka fi ƙarancin takallufi, wa aqraba ila an yuwaffaqu fiha, saboda haka suka fi dacewa a ce an datar da su akan abin da suke akai, lima lam nuwaffaq lahu nahnu, da abin da mu ba a datar da mu ba. In jiwa Ibn Qayyim Jawziya, shi ma kaga zamanin sama sama yake, amma kaga sai yake magana akan cewa me lallai dole za su sami datarwa fiye da mu, fiye da su. To kaga bale kuma mu wannan zamani wanda muke yan 100, yan 1400 da wani abu, shi fa yana yan 700, 600 zuwa 700 ne ya faɗi wannan magana. Mun fahimta? Yace lima khassahumullahu ta'ala bihi min tawaqqidil azhan, saboda abin da Allah ya datar da su ko yake bance su da shi na me, na samun hasken kwakwale, wa fasahatil lisani, da kuma me, da fasahan harsuna, wa si'atil ilmi, da kuma yalwatuwan ilimi, wa suhulatil akhdhi, da kuma samun sauƙi wajen karɓan ilimi. Kaga yana magana kan sahabbai ne, amma sai ce sun fi mu saukin samun ilimi, tare da cewa mu yanzu ga wayoyi, littafin da baka da shi zaka iya saukewa a waya kai ta karatu ko, amma yanzu chatting da sauran wasu abubuwa ya hana mutum ma ya ilimi. Wani ya zauna ma majalisar ilimi haka ma bai iyawa, saboda rayuwar shi kawai ɗauka duk wannan kawai wahala ne. Shi yana ganin zai je wani abin da yake zai burge shi, zai iya chatting na awa 3, amma ba zai iya karatun Qur'ani na awa 1 ba. Kaga wannan bala'i ne. Mun fahimta? Allah ya kiyaye mu. Sannan sai ya ce wa husnul idraki wa sur'ati, da kuma kyakkyawan riska da kuma saurin riska, wa qillatil ma'arib aw adamihi, da kuma rashi da kuma ƙarancin abin da zai bijiro masu, ko kuma ma ba abin da zai bijiro masu yana su karatu, wa husnul qasdi, da kuma kyakkyawan manufa. To wannan shine matsalar mu a yanzu. Wani manufansa ya zamo babban malami, a ce ana kallon shi a ko ina, kaga wannan cancel. Mun fahimta? Wani kuma abin da yake so ya shahara a duniya yana muna samun kuɗi, kaga shi ma wannan cancel, saboda manufansa ba addinin Allah ba ne. To wannan shine babban matsala, niyya, innamal a'mal binniyat. Ibn Qayyim yake cewa su suka zama me, suka zama mutane masu kyakkyawan manufa, wa taqwa wa taqwar rabbi ta'ala, da kuma jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Yace fa arabiyatu fal arabiyatu tabi'atuhum. Ina ga bashi nan saboda ya fassara mana abin da yake abin nan, ya shiga wani qadiya. Mun fahimci wannan magana? In muka fahimci wannan magana Ibn Qayyim Jawziya zai fito maka da abubuwa wanda yake mai matakar kyau ga mutum wanda yake Ahlus sunna as-salafi, ya kamata ya kiyaye. Zuciyanka ta zamo ka buɗe ta farko kenan. Ba za ka yi abu ba sai akan dalili. Tun daga an ce ka riko da abin sahabbai suke akai ko har sai dalili kenan. Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata. Sannan abu na biyu shine ya zamo zuciyanka kana da manufa mai kyau. Addinin Allah ka nufata ga rayuwarka da addininka, ba rayuwan kanka ba. Idan ka zama manufanka addinin Allah, sai ga Allah ɗauka kama inda baka yi tunani ba. Mun fahimta? Sai Sheikh yake cewa, amana al-musannif ya ce wa tarkul bid'i wa kullu bid'atin fa hiya dalala. Da barin bid'o'i, al-bid'u jam'ul bid'ati wa kullu bid'atin fa hiya dalala. Dukkan kuma bid'a bata ce. Menene bid'a? Imam Shatibi, Abu Ishaq Ash-Shatibi ya mana ta'rifin bid'a a cikin littafinsa Al-I'tisam ko yake cewa al-bid'atu tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi shar'iyya Yuqsadu bi suluki alaiha al-mubalaghati fi at-tadayyun ko ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine biɗa. Ma'ana biɗa shine ne tariqatun fi din, wata hanya ne a cikin addini muhtara'a, kirkirariya, wanda an ƙirƙire ta. Ita ba ta daga cikin abin da ya zuwa cikin Qur'ani da hadisi, kuma ba daga cikin abin da sahabbai suka ijma'i. To wannan shine biɗa. Tubahi shar'iyya, wanda take tana zamowa maimakon shari'ar musulunci. Yuqsadu bi suluki alaiha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu, wanda abin da ake nufi da ita, ma'ana binta, shine bautan Allah mai tsarki. Idan mutum yana ganin bautan Allah, kamar me kenan? Kamar maulidi ya jama'a, kamar maulidi. Kaga yanzu wanda ya maulidi zai ce maka kawai na yin wani abu ne kawai na rayuwa? Me zai ce maka? Yana bautan Allah. Kamar zagin sahabbai a wajen 'yan Shi'a, kamar kafirta mutane wajen bakhawarije, kamar tabbatar da imanin shaidan da duk kowa a wajen murji'i, kamar me? Kamar kore sifofin Allah ga wajen bajahami. Duka waɗannan su addini ne su a wurinsu. Mun fahimta? To kaga wannan ita ce biɗa din, shine tariqatun fi dini muhtara'a, kirkirarriya ce wanda babu ita ga asali, sun kawo ta ne kawai, sun kawo ta saboda ta zama maimakon sunna ta manzo Allah subhanahu wataala. Na'am. To saboda haka nisantan biɗa da 'yan biɗa yana daga cikin abin da yake wajibi. Shi kuma Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin ta'arifin biɗa da yi yake cewa ma khalafa alkitabi wa sunna, shine duk abin da ya saba ma Qur'ani da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, au ijma'u salafil umma, ko abin da ya saba ma magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai da atba'u tabi'in irin su Imam Malik da sauransu, abin da ya saba ma ijma'in waɗannan mutane min al-i'tiqadat wal ibadat, na daga mai aqidoji da bauta. Kenan ba sai na bauta ba, domin ya ɗauka kawai ka bauta ma Allah ba da abin da manzo Allah ya tabbatar, abin da manzo Allah ya zo shine shari'a ba, shine biɗa. A hamma ka zamo aqida ba irin nashi ba, shi ma biɗa ce. Akwai wanda bid'ansa ɓangaren aqida ne, akwai wanda bid'ansa ɓangaren ibada ne, akwai wanda bid'ansa ɓangaren mu'amala ne, akwai wanda bid'ansa ɓangaren rayuwar duniya ne. Mun fahimta? Bangaren rayuwar duniya. To kaga ita wannan laysat mazmuma, ba abin zargi bace ko? Saboda manzo Allah ya ba da dama yake cewa sahabbai su ne su yi abanda suka sani akan rayuwarsu, domin su suka fi kowa sanin rayuwarsu. Lokacin da ya hijira akan maganan kilili na dabino ko ya ce su je su yi abin su, su suka fi kowa sanin abin da suke akai. To wannan magana kan cewa nisantan biɗa, kuma cewa kowace biɗa bata ce. Nisantan biɗa ba shi kadai ya magana akan nisantan biɗa ba. In muka kalli hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi magana akan hakan ko? Ko mu ce Qur'ani ya yi magana akan sa banin tsoratarwa kan saba manzo Allah, mun ji aya dazu ko wa man shaqa rasul min ba'di ma tabayyana lahu huda har zuwa ƙarshe, tana nisantarwa akan me? Akan saba manzo Allah wajen ibada da aqida duka. To ayoyin suna da yawa. Mun fahimta ayoyin suna da yawa. Sannan kuma daga cikin sunna mun ji dazu shi ma ko yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseeran wa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Sai ce addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta inda dazu muka tsaya kenan ko, ku riƙe ta da mataunan haƙora. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina hana ku da sababbin abubuwa. Yace fa inna kulli bid'atin dalala, domin kowace biɗa bata ce. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi Ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ashe ya yanko wani abu ne daga cikin wannan abin ko iyyakum wa muhdathatil umur, kaga shine me? Wa tarkul bid'ati ko bid'i, fa kullu bid'atin fa hiya dalala.
Fa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala, inda yazo a cikin muqaddimatul haja na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko khutbatul haja kai. Idan manzo zo khutbatul haja na cewa fa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar, a wata riwaya. Kina ashe kowane biɗa bata ne. Kaga aqida wanda suke cewa wai aqida abanan biɗa wai mataki mataki ne. Akwai bid'atun muharrama, akwai bid'atun makruha, akwai bid'atun madha mustahabba, akwai bid'atun wajiba. Mun fahimta? To shi da Imam Ahmad bin Hanbal ya masa raddi ko cewa dukkan biɗa bata ce. Kuma mun kawo hadisi ko ba buƙatar sai wani dogon labari a kansa. Wannan shine abin da yafi. Idan ka ji malamai sun ɗauko wancan hadisi na manzo Allah sun san ke cewa man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila bihi. Malamai suka ce me? Mai fasara magabata akan sa?
Shi ne wani sunan da aka da ana yin shi.
As-sunnatul mahjura, sunan da aka kaurace mata a baya, da ana yi yanzu kuma an daina. To sai ka zo ka kawo mutane ka karantar da su wannan sunnan a dinga dabbaka ta. To shine ka kawo mutane sunna kana lada kan lada wanda suka aikata. Amma ba sabo ba, domin inda sabon abu addini ne to da ma manzo Allah bai faɗi wancan magana da muka kawo yanzu ba. Wa kullu bid'atin dalala, iyyakum wa muhdathatil umur. Mun fahimci wannan? Saboda haka shi yasa ana son fahimtan hadisan, domin wani dan bid'a zai ɗauko maka wancan hadisi ya ce maka to manzo Allah ya ce man sanna fil islam sunnatan hasanatan, kaga mu sunna ce kyakkyawa ce, ai maulidi me illan shi? Haka za su ce maka me illan sa? Ana karanta alqur'ani da hadisai da tarihi a da kenan ko, amma yanzu ana yanka kek ana wasu abubuwa koyi da arna. Mun fahimta? Saboda tabbatar maka cewa kowane biɗa bata ne. Da can wa'azi ake da karanta tarihi da kaza da kaza, amma yanzu fa ya kuma iskanci kawai ake yi, ya canza. Saboda me? Kowane biɗa bata ne. Abin da manzo Allah ya faɗi ba zai abin ba, ko ya fara da kyau a idan mutane sai ya lalace. Haka biɗa take. Ko ya fara kyakkyawan niyya, niyya za ta lalace, saboda ma asali ba Allah ne ya shar'anta ba. Mun fahimta? Imam Auza'i rahimahullahu ta'ala yake cewa isbir nafsaka ala sunnati, ka hankurantar da zuciyanka akan sunna. Idan an maka wani abu ya bata maka rai, danne ta ya dan uwa. Isbir nafsaka ala sunnati wa qif haythu waqafa alqawm, ka tsaya ta inda wancan mutanen baya suka tsaya, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ko. Yace wa qul bima qalu, ka dinga faɗin abin da suka faɗi. Allahu akbar. Yace wa kaffa amma kaffu, kuma ka kame daga abin da suka kame, abin da ba su faɗi ba kama ka abin nan, amma kaffu anhu, ka kame daga abin da suka kame akan sa. Wasluk sabila salafika salih, ka bi hanyar wanda suka gabace ka cikin mutanen kirki. Idan ka ce salafus salih, su waye matakin farko? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne matakin farko a duk duniya idan ka ce salaf. Sannan cikin tabi'ai irin Sa'id bin Musayyib da su Muhammad bin Sirin da sauransu, sai su biyo baya da sauran manyan-manyan malamai magabata wanda suka gabace mu. Yace fa innahu yasa'uka ma wasi'ahum, domin ya ishe ka abin da ishe su, ka huta. Mun fahimci wannan? Akwai magana na Imam Ahmad, sai dai ku yi haƙuri fa, wannan shine karatun zamu yi usulul sunna. Ina son bashi karatu ne wanda yake abin ko bar ku ji wani dan tarihi akan fitowan Imam Ahmad daga ina? Daga kurkuku, a cikin littafin shari'a na Ajurri, a shari'a na Ajurri rahimahullahu ta'ala. Zan to ko da sai na karanta wurin dole. Imam al-Ajurri, ai shi ba matsala ko Abubakar Muhammad bin Hussein al-Ajurri ya rasu shekara 360 daidai. Kaga shi ma can can ko tsakanin shi da Imam Ahmad din ba nisa sosai, kamar da muke nisa sosai ko. To yake cewa balagani anil mahd muhtadi rahimahullahu annahu qala ma fadha abi, yani alwafiq, illa shaykh ji'a bihi min al musihati Al-masisati famakatha fi sijni muddatan. Yake cewa ba abin da ya firgitar da babana ko ya bashi tsoro sai a Sheikh, shine wa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Yace an zo da shi akan matsalan nan ta khalqul Qur'an, to mun san dai wannan fitinan ba sai mun abanan ba, sai ya zama a cikin kurkuku wannan lokaci mai tsawo. Thumma inna abi zakarahu yawman, mun sani yayi rayuwa a cikin sa zamanin wasu sarakuna guda uku, sai wannan na hudun shine sai ya zo ya ce thumma inna abi zakarahu yawman, sai babana ya tuna da shi wani yini yana cikin kurkuku can. Fa qala, sai ya ce alayya bi Sheikh, ya kamata a kawo mun Sheikh wa Imam Ahmad bin Hanbal ne littafin da muke karanta ko. Fa utiya bihi muqayyadan, aka zo da shi a da daure. Yasa isbir nafsaka ala sunna ɗin nan ya kamata ka san shi. Aka zo shi a daure saboda me? Saboda sunna. Falamma uqifa baina yadayhi sallama falam yarud alayhi. Lokacin da ya zo wajen sarki sai ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah. Sarki sai ya mai da mai sallama. Fa qala lahu shaykh, sai Imam Ahmad ya ce masa rahimahullahu ta'ala, ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, masta'malta ma'iya adabillahi ta'ala, ai baka yi man ladabi wanda Allah subhanahu ta'ala ya mana ba, wala adaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma kaman adabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ladabin manzo Allah ba. Qala lahu ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da wani irin gaisuwa ta musulunci, to kuma ku gaida mutumin da ya gaishe ku da mafi kyawunta ko kuma ku maida mai tashi. Assalamu alaikum, kace wa alaikum salam. Mun fahimta? Fa qala lahu wa alayka salam. Sai sarki ce mishi kai ma aminci Allah tabbata gare ka. Thumma qala libni abi du'adin salhu. Sai sarki ya ce ma Ibn Abi Du'ad cikin manyan manyan malaman jahamiya yan bala'in, ce mishi ka tambaye shi. Fa qala ya amiral mu'minin, sai ce sai aban nan Ibn Hanbal sai ya ce mashi ya kai shugaban mu'mini, ana mahbusun muqayyadun, ni fa an tare an cire ni an sani kurkuku kuma an daure ni. Usalli fil habasi bi tayammumi, ina yin sallah a wannan kurkukun da taimama ne kawai. Ku ji da kyau jama'a, an daure shi fa ko dama wai ji alwalai sallah ba a bari, daure yake ka kore shi, sai dai taimama ya sallah. Allahu akbar. Kaga yin kai haƙuri akan sunna wajibi ne dan uwa. Ya kamata gane irin kasan tarihi waɗannan mutanen saboda ka gane cewa lallai sai an yi haƙuri akan sunna, don wata fitina ta tasowa kana ganin yanzu hankali kwance za ta yi tasowa wata rana. Mun fahimta? Muni'tu ma'a, an hana ni ruwa. Famur bi quyudi tuhal, ka umurta a warware ni daga wannan daurin da aka yi ma. Wa murli bima'in atatahharu wa usalli thumma salni, kuma ka umurta a kawo man ruwa in yi tsarki da shi kuma in yi sallah, sannan sai ka tambaye ni. Kun ji ko? Ya zo da kasan yan hamasa kawai ya zo, wallahi ba mutane su yi ma tun lokacin da fito da shi ga kurkuku, za ga mutane sun zo sun tara hanyar inda sarki yake, wallahi ba za mu yadda ba, wallahi sai mun kashe wanda za su zo su kawo su. Saboda me? Ƙyale Allah zai kawo mafita, gashi nan kun gani. Faqala fa amara fa hulla qaidahu, sai umarni ya ce a kwance shi, wa umira lahu bima'in, sai aka umarni aka kawo mashi ruwa, fatawadda wa salla, sai alwalai salla, thumma qala, sai ce libin abi du'abin, du'adin na sa ba'un, sai ya ce ma Ibn Abi Du'adin salhu, tambaye shi. Fa qala al-shaykh al-mas'alatu li ta'muruhu an yujibani, ina da wata matsala. Ma'ana to ina ga Ibn yana ce ma Imam Ahmad bin Hanbal kenan, tambayi Ibn Abi Du'adin kenan ko, sai ya ce wata matsala ne nake da shi, ta'muruhu an yujibani, ka umurce shi amsa man ita. To ku ji wannan da kyau. Fa qala, sai ce sal, yi tambaya. Fa aqbala shaykhu ala Ibn Abi Du'adin, sai Imam Ahmad ya fuskanto Ibn Abi Du'adin, fa qala, sai ce akhbirni an hada, ka ban labari akan wannan. Me yake nan? Matsalan cewa Qur'ani halitta ne, ka ban labari akan wannan. Allazi tad'u an-nasa ilayhi, wannan kake kira mutane zuwa gare shi. A shay'un da'a ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin wannan abun manzala ya kira zuwa gare shi?
Qala la, yace a'a. Qala fa shay'un da'a ilayhi Abubakar Siddiq ba'dahu, shin wannan abun Abubakar Siddiq ya kira zuwa gare shi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa qala la, sai ce a'a. Qala fa shay'un da'a ilayhi Umar bin al-Khattab ba'dahuma, shin wannan abun Umar bin Khattab ne ya kira zuwa gare shi bayan manzo Allah da Abubakar Siddiq? Qala la, sai ce a'a. Fa qala, sai Imam Ahmad ya ce fa shay'un da'a ilayhi Uthman radiyallahu anhu ba'dahum, shin wannan abun Usman ya kira zuwa gare shi bayan manzo Allah da Abubakar da Umar? Qala la, ya ce qala fa shay'un da'a ilayhi Ali bin Abi Talib ba'dahum, ko wannan abun Ali bin Abi Talib ne kira zuwa gare shi bayan waɗannan, bayan manzo Allah da wannan sahabban guda uku? Qala la, sai ce a'a. Qala shaykh, sai Imam Ahmad ya ce masa fa shay'un lam yaɗu ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu abin da manzo sallallahu bai kira zuwa gare shi ba, wala Abubakar, haka ma Abubakar Siddiq, wala Umaru, haka ma Umar bin Khattab, wala Uthmanu, haka ma Uthman, wala Ali radiyallahu anhum, haka ma Ali bin Abi Talib, yadda Allah ka tabbata gare su gaba ɗaya ba su kira zuwa gare shi ba. Tad'u antan nasa ilaihi, kai kake kira mutane zuwa gare shi? Mun fahimci wannan? Yace laysa yakhlu an taqula, ya ce ba zai gagara ba ko ba zai zamo ya kuɓuta daga kace alimuhu aw jahiluhu, ko dai kace sun sani ko kuma sun jahilce shi, ɗayan biyu ɗin nan kawai zaka faɗi. In ji wa, in ji Imam Ahmad. Fa in qulta alimuhu, in kace sun san shi, wa sakatu anhu, kuma suka yi shiru suka ƙyale shi, sai ce wasi'na wa iyyaka ma wasi'al qauma, mu ma abin da ya isa wannan mutanen manzon sallallahu alaihi wasallam mu ma ya ishe ba sai mu magana kansa ba, tunda sun sani suka ƙyale, mu ma sai mu ƙyale. In ka ce ma hakan kenan ko, ma'ana in ma ka faɗa hakan to ga amsa mina sukuti, daga yin shiru a kansa. Wa in qulta, kuma kace jahiluhu wa alimtahu, jahiluhu wa alimtahu ana, okay, wa alimtuhu ana, in kuma kace sun jahilce shi ni na sani, ma'ana kai din kenan, yana magana da wa Ibn Abi Du'adi. Fa ya Luka ibn Luka, ya kai dolo ko wawa dan wawa. Yajhalu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wal khulafa'ur rashidun, a ce yanzu manzon sallallahu ya jahilci abu da kalibobin shiriyu radiyallahu anhum shay'an, sun jahilci wani abu, fa ta'lamuhu anta wa ashabuka, kai kuma da mutanenka a ce kai kuka sani, sannan kuma masu ilimi. Mun fahimta? Qala al-muhtadi, sai muhtadi ya ce fara'aitu abi wa sabaqa iman, sai babana ya zabura ya miƙe, sarki kawai zabura ya miƙe, wa dakhala al-habzi wa ja'ala thawbahu fi fihi yadhaku, sai ya shiga cikin irin babban kayan na sarauta, ya sa hannun shi a baki ya kama dariya. Irin kai irin wani abu ya shiga zuciyar shi kenan ko, yadhaku yana dariya. Thumma ja'ala yaqul, sai babana ya dinga cewa sadaqa, yayi gaskiya, laysa yakhlu min an yaqula jahilu aw alimu, jahiluhu aw alimu, lalle ba zai wuce ba, dole sai ya ce sun sani ko kuma sun jahilce shi. Fa in qulna alimuhu wa sakatu anhu wasi'ana min as-sukuti ma wasi'a al-qawm, saboda ko in sun sani suka yi shiru ma sai mu ma mun sani yanzu sai mu shiru, mu ma sai mu shiru kamar da suka yi shiru. Wa in qulna, kuma suka ce, in muka ce jahiluhu wa alimtuhu wa alimtahu anta, idan muka ce sun jahilce shi kai kuma ka sani, fa ya Luka ibn Luka, lalle ko ya kai wawa dan dan wawa. Yajhalu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu shay'an, yanzu man sallan zai jahilci wani abu da shi da sahabbansa, ta'limuhu anta wa ashabuka, kai ka san shi kai da sahabbanka. Thumma qala ya Ahmadu, sai ce ya kai Ahmadu, in ji wa sarki. Qultu labbaika, sai Imam Ahmad ya ce na karɓa. Qala lasta a'anika, ba kai nake nufi ba, lasta a'ani anta, lasta a'anika, ba kai nake nufi ba, inna ma a'ani ibn Abi Du'adin, ni ina nufin Ahmad ibn Abi Du'adin, shi yan bid'a, shi nake nufi. Fa wasaba ilayhi, sai miƙe zabar zuwa gare shi, fa qala, sai ce a'ti hadha shaykh nafaqatahu, ku baiwa wannan malamin abin ciyarwarsa, wa ukhrijahu an baladina, wa akhrijhu an baladina, fita da shi daga garinmu. Shikenan yanzu bid'a ta kare ko? Kaji magana da Imam Auza'i yayi ko? Me ya fasara maka wannan magana shine tarihi Imam Ahmad bin Hanbal, fitowar shi daga kurkuku. Kun ji abin da aka tattauna ko? To irin wannan sai mutum ya kiyaye.
Imam Al-Auza'i ya ce me? Ka haƙurantar da kanka akan sunna. Mun fahimci wannan? Kuma ka tsaya inda mutane suka tsaya, ka kauce. Saboda haka wannan shi da taƙaice wa tarkul bid'i wa kullu bid'atin fa hiya dalala. Idan mun zo sai mu shiga wa tarkul khusumati wal julusi ma'a ashabil ahwa wa tarkul mira'i wal jidali wal khusumati fi din insha Allah. Akwai tambaya? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin wa iyyakum.
Wannan maganan da ka karanto na yanzu.
Na'am.
Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ma wannan Ibn Abi Su'ad ya ce mishi wawa ɗan wawa. Za ka ji wasu salafawa idan suna raddi za su kawo kalmomi kamar na cin mutunci da layi haka da sunan irin shi su wannan ne su su. Kuma ko wanda ya kamata ya zafi a kansu a har a zage su ma. To za a iya kafa da wannan ne a matsayin hujja?
Ba zai zama hujja ba. Ba zai zama hujja ba. Saboda la yakunu hujjatan ma'an nas, ko ba ka ba? Sibabu muslimin fusuqun wa qitaluhu kufrun, ko? Zagi musulmi fasikanci ne kuma ya kansa me? Kafirci ne. To tare da manzo ya tahziri akan zagi kuma ka zo kai zagi ka share ne? Ko da Imam Ahmad bin Hanbal yayi ba zai zama hujja ba. Mun fahimci wannan? Yawa, abin da malamai suka ijma'i shine yake abin nan, ko kuma abin da yake ba nasin da ya kore aka yi ijma'i akai, to shine za a iya cewa zama hujja. Mun fahimta? Yawa. Saboda haka wannan ba zai zama hujja ba tare da nasi. Mun ji kuma a cikin karatun Adabul Mufrad ko cewa manzon sallallahu yake cewa duk wanda ya zage shi yana roƙon Allah ta zagin nan ya zama mishi mai sakamako na shiga aljannansa. Ko mun ji a cikin wannan, a cikin karatun Adabul Mufrad. Saboda haka ba zai taba zama hujja ba. Kamar irin na zaka ji wani ya ce sai mu maka raddi mu bi ka kuma da zagi, in ji wani malami, mu bi ka da zagi. Shi yasa ya bi wannan zagi dan iska dan kaza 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 kaza, yana tai zagi zagi wanda ko jahili yayi ma wallahi ka ce mai bai da hankali. Mun fahimta? Saboda haka da salafi da wanda ba salafi ba zagi kuskure ne. Kuma me yasa ake yin raddi? Me yasa ake yin raddi? Dan ai gyara. Ai raddi shine ma'ana an mai da bid'an da mutum yake yi an kawo gyara. Abin da ake so shi ya karɓi gyara da ɗalibansa su karɓi gyara ko? To kuma sai aka yi zagi, za ka karɓi gyaran? To kaga shi kenan. Shi idan Imam Ahmad Allah ya sa yayi wannan ma ya ce yayi nasara, Allah ya bashi nasara ko? To idan kuma shi wani yayi tayewa zai zama shi kuma hanyar zai hana wani ya karɓi gaskiya. An samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala. Saboda haka sai mu kiyaye. Mun fahimta? Bai taɓa zama hujja ba. Wannan shi ne. Ko kuma mutum ya ce maka ai Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi, ai wawaye daga cikin mutane za su ce, ko ya ce maka shi ma hujja ne, ai Allah ma na zagi. Subhanallah. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. An fahimta? To in Allah ya zagi, kai sai aka ce kai zagi? Eh? Shi Allah yana yin abin da ya ga dama ko? Yana yin duk abin da ya ga dama. La yasalu amma yaf'alu wa hum yasalun. Shi Allah duk abin da ya ba wanda sai tambaya shi me yasa Allah kai kaza? Ba wanda isa duk duniya. Amma mutum kowa duk wanda ya tambaye shi me yasa kai haka? Mun fahimci wannan? To yanzu in ka ce in mutum ya ce haka, shi yanzu kai za ka manta ka da Allah ne? Tambaya mai kenan wannan fa buhita ladhi kafar. Shi da kanshi wallahi zai ji kunya, ba zai iya ba da amsan komai ba. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Saboda haka ba a son shishigi a cikin addini, ɗan uwa. Duk abin da mutum ya in kuskure ne, kuskure ne ko shi waye. Mun fahimta? Ko shi waye. Ai mun ji malam yakun yawma idin dina, yawma idin dina, falam yakun yawma dina. Au kama qala Imam Malik rahimahullah ta'ala. Duk abin da bai kasance addini ba a can zamanin, to a wannan zamanin ba zai zama addini ba. A zamanin su kenan yake magana ko? Kuma kaga zamanin su, zamanin suwa? Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala. Mun fahimta? Sai insha Allah za mu ɗauko wannan kalman, shin ita ma za a ɗaukan ta kalman wawa kai tsaye kawai ko akwai wani ma abin da za a yi? Insha Allah za mu zo a karatun gobe insha Allah sai mu dan ce wani abu akai insha Allah. Fahimna? Na'am.
Amma shi shugaba a mai wa'azi, nasiha ya zama dole kenan.
Na'am?
Nasiha ya zama dole a yi ma shugaba.
Sosai kuwa, barakallahu fi. Ya ce nasiha zama dole kenan a yi ma shugaba, wajibi ne dole a yi ma shugaba nasiha, wajibi ne. In yayi kuskure ana da daman zuwa gurin sa A je a gaya mai gaskiya. Wani zai ce to ai ba dama ko ba daman zuwa a same su, sai dai a musu a mumbari da wurin karatu ko kamar inda muke. Shi idan an yi masu karatu, an masu a yanzu inda muke, zai isa masu? Eh? Zai isa kamar ya zai isa? Wai kun san shugabanni ba kuma san shugabanni ba. Wayan ƴan Rufa'i yanzu fa tana hannun wani odilinsa, tana hannun odilinsa ne. Mun fahimta? Tana hannun odilinsa ne. Kuma shi misali idan yana gida yana kallo, shi abu da ke kallo mai ƙasa take abin nan, ba wai abubuwan fina-finai abin nan menene kanat ɗin da kuke tura karatukan ku yake son ya abin nan ba. A me za ma al'umma wanda suke buƙata, me zai ya kiyaye wasu abubuwa. Mun fahimta? To sai kace wai zai saurari wa'azin kawai, ai suna hawa ne suna abin nan. Wai duk abin gani na shara ce yar Rufa'i ga hoto yar Rufa'i ga me, sai suna ganin wai kamar shi ne. Ai wannan ma bai ma san waye shugaba ba wallahi. Saboda akwai lokacin da waya tana hannun udli wanda ake kiran shugaba ko? Ga waya ce a ba mu da lokacin karɓanta yanzu. Shikenan. Mun fahimci wannan? Saboda haka shugaba akwai mutane mataki mataki ne. Akwai wanda Allah ya bashi dama zai iya zuwa ga shugaba ya je ga mai gaskiya. Yasa ma suna da malaman su wanda suka naɗa ko su ne zama wajibi su masa nasiha idan su yi kuskure. Mu kuma fa wanda ba mu da daman zuwa wajen su, mu kuma sai mu addu'a da malaman da mu ire-iren mu duka sai mu ta addu'a kawai. Allah ya sa su gane wa'azin da za musu a can su gane. In kuma Allah ya sa sun saurari karatun wani malami suka fahimci gaskiya, Allah ya sa su karɓa. Shikenan abin da za mu musu kenan ko? Za su ce maka to ai hadisin bai inganta ba wanda ya ce ka je ka same shi. To in wani ya inganta, in wani bai inganta ba, wani ya inganta ko? Za mu zo kan matsalan insha Allah. Za mu zo kan matsalan mu shugabanni nasiha da kuma yi masu da'a, za mu zo kan shi a cikin wannan littafin da muke karanta insha Allah. A can din sai mu yalwata bayani in Allah yarda. Na'am. Kamar Abubakar zai magana ɗazu.
Dama wannan tambayar ce, wannan zagin ma da mai ai aka lura da ita, zagin ma na ilimi ne, saboda mutum ya cika wawa har ya yi tunanin abin da manzo Allah bai yi tunanin shi ba, ko bai yi tunanin shi ba, kuma shi ya zo ya yi tunanin shi ya faru. To mutum
Haka ne, amma dai duk da haka Malam Abubakar ya kamata ka kalli wani abu. Shi zagi shin halas ne? Tambaya, halas ne? Ba halas ba ne, ai hadisi muka kawo. Sibabul muslimu fusuqun, ko da ka ce ma ƙaramin fasikanci ne manzo Allah ke nufi, to fasikanci ne dai, za a sami zunubi kenan kansa. Shikenan, ya isa. Mun fahimci wannan?
Amma kamar zagi wanda ya tabbata a cikin kamar misali a ce kamar abin da ya kamar zagi kala kala ne, akwai zagin da an yi wa mutum misali a ce ɗan iska, kuma shi ba ɗan iska ba ne, wannan ya zama an zage shi haka kirki, amma mutum ya aiki na halin ya tafi aiki na halin.
Wala baka kama dariya. Wannan duka ya daga cikin abin da su ma suke tawili wanda suke yi, amma dai duk da haka mun fahimta, ai zagi dama idan mutum bai yin wani abu aka zage shi da wani abun da ke ƙarya ne, me ya zamo kenan? Amma buhtan ne yayi. Shi wannan kirkira mai ƙarya ne yayi. Annasar ta shiga abin da baya akai, wa huwa minhu bari bari. Ko mun fahimci wannan? To amma ya zama abin da yake ne sai aka zage shi da shi, shi muke magana dama. Shi muke magana. Shi muke magana. Shin halas ne? Mutum zai ce maka ba halas ba ne. To shikenan. Sannan kuma me yasa ake magana akan wani malami a ce wani ya kuskure? Dan me ake magana? Saboda ai gyara. To in ka zage shi shin zai dai gyara ko zagin zai hana shi gyara? Wallahi wannan jin ma ka zagi zai ce wallahi ba zan ma saurari wani malamin ba. Kai.
Kan gyara sai ka.
Kaga kan gyara kai banna. Maimakon saurari karatun ya ji abin da kai sai kuma ya zama matsala. Saboda ka zagi dai bai da asali ga musulunci, bai da matsaya a cikin musulunci gaba ɗaya. Hasali ma an hana. Mun fahimta littafin Adabul Mufrad mun ji inda manzo shi ma din yayi nadama akan zagi. Kuma tare cewa me manzo kaga taba jina kace ya zagi? Hadisan da suka magana kan zagi wanda shi wancan da sako take kawowa wanda suke kafa hujja da shi bai ma inganta ba hadisin. Allah ya kiyaye. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai mun kiyaye zagi bai da asali, bai da asali, bai da ma in ma misali a ce ma ba ma abanan ba ne, fasikanci ba ne. To menene muhimmancin sa? Sai da ce mashi mubah kenan ko? To ka bashi ma mubah ne zagi. To idan zai haifar da illa za a ce a bashi ko ba za a bari ba? Za a bari, ko da abu ne wanda ke halas ne kana daman kai ko ka bari. To sai zama kuma in kai zai haifar da matsala, to barin sa yafi.
Ba haka ba ne jama'a? To.
Nan kaman maulidi ne misali. Ko da a sa ya halatta halas ne.
Na'am. Na'am?
Ko da a sa halas ne.
Eh.
A sa misali ya halatta. Ko dai irin lalacewan shi da yi a zamanin nan a iya bari.
Barakallahu fi. Yace maulidi a ɗauka ma a ce halas ne, ma'ana babu laifi in kayi kuma babu zunubi in baka yi ba. To a wannan zamanin tun da ya lalace ya zama wajibi a bashi kenan ma. Dama ai bid'a ne shi wannan ma. Saboda shi duk abin da aka kirkiro shi a cikin addini ana ganin zaka sami lada, kuma ba magana Allah a ciki, ba magana manzo Allah a ciki. Ya samu an samu matsala. Me ma'ana ba magana Allah? Ma'ana Allah bai umarni ayi ba, manzo Allah bai umarni ayi ba, sahabbai bai su ijma'i a kansa ba, saboda su ne suke da nasi ake da nasi da ya tabbatar cewa za a iya bin su, to ba su yi ijma'i a kansa ba. To yin sa shi ma menene? Bid'a ne. Saboda haka wannan mai abu ne da nake bata wannan manzo Allah ya faɗi. Wa kullu bid'atin dalala. Kaga ba zai taɓa zama wa halas ba tare da nasi karara. Wannan manzo Allah ya tsawatar akan me? Akan irin waɗannan abubuwa. Ya ce maka ai manzo Allah bai ce kar ai maulidi ba. Wa ina nasi? Akwai nasi na manzo Allah ya hana maulidi ko babu? Babu? Akwai? Menene nasin?
Ni son mana.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Wannan ya hana kan bid'a ne. Sai su ce wai maulidi ya kamata maulidin a sami inda manzo Allah ya hana maulidi. Ya hana? Eh, ina ya hana?
Wancan ne da yake tare da tsuni kama a yankan.
Nasara. To ya za mu fasara shi da cewa ya hana maulidi ne? Ya kawo hadisi la tazaruni kama adarat nasara Ibnu Maryam. Kar ku wuce iyaka wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce iyaka wajen yabon Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Walakin ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ku ce bawan Allah kuma manzansa. Abin malamai suke cewa wannan hadisi magana hana maulidi saboda kiristoci tun kafin zuwa manzan sallallahu suna me? Suna maulidin Annabi Isa. Kaga daga cikin yabansa da suka yi shine sun sanya yin maulidinsa cikin me? Cikin abin da yake yaban Annabi Isa da kuma mai girmama shi da sauransu. Mun fahimci wannan? To saboda haka sai manzo Allah ya ce to kar ai irin yadda suka yi. Daga cikin wuce iyakan suka yi da yabansa shine suka ce mashi ma dan Allah. To duka gaba ɗaya manzo Allah ce kar ai irin da suka yi. Ku ce man bawan Allah ko manzon Allah, shikenan an gama. Mun fahimci wannan? To da wannan malamai suke magana cewa me maulidi ya zama haramun da nasi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga sai mu tsaya a nan ko insha Allah. In Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Batan akwai karatun da nake ma yara da magrib baya, na ya kamata mu karatun da magrib yau saboda mun san shi a matsayin daura ne ko? Amma sai hakura insha Allah gobe da asuba din sai mu ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.